Alhamdulillah, ga Dr. Fala ɗin.
Har da shawa ɗinsa na wanka.
To kin ga abin ciki lafiya baka lafiya.
To an fara ga an samu wallahi.
Man Dr. Fala.
Ga man fa nan ya fito na Dr. Fala.
Haka Dr. Fala yake?
Ai dama mai gida guda biyu ne, kaga wannan na wanka, shi kuma wannan na shafawa kenan.
Dr. Fala.
Ai kwanan nan zaka ga na dawo baturiya.
Dr. Fala.
Ka ga mai gida yana fitar da baki fa, bakin fata yana fitar da shi, tabo duk yana fitarwa fa, ga laushin fata yake sa, ga hasken fata, duk shi kadai fa.
Ya maganan nan karuwa?
Duk ba duk har ita ma tana yana fitarwa.
Yana ƙara mu jiki inganci, iya kankare baki.
Abubuwan da sai dai ki ji labarinsa a Dubai, Asia, China.
Za ki fari tas kuma jikin ki zai yi laushi.
Ke kan cika ki da surutu, mu kwashe duka. Mu je duka zan biya miki. Dr. Fala.
Ai tun da Allah sa na samu Dr. Fala, to ni ma miya ta yau shar.
Baka da kes. Dr. Fala. To amma yadda ya zama Ramadan discount no zan bayar. A gode ɗaya kai alai muku albarka. Kuma nan an ce 24 hours. BUK Road. Kai.
Gaskiya suna kawo kayan mai kyau fa mai gida.
Ki ta bakin ki.
Allah ya wajen nan albarka.
Yawa gashi. Yawa.
Wohoho, ina masu buƙatar sari ko zama dilolinmu na dindindin a kamfanin man Dr. Fala. Za ku tuntuɓe mu a wannan namban waya kamar haka: 08026545326. Ina kuke masu buƙatar ɗaiɗai ko sari, kuma ba mu bar ku a baya ba, za ku zo nan kasuwar Sabon Garin Kano, shago mai namba 147 Ibo Road by Market, Sabon Garin Kano, da kuma manya-manyan jihohinmu na Najeriya kamar Abuja, Kaduna, Lagos da ma sauransu. Za ku samu man Dr. Fala a cikin kowace kasuwa da ke faɗin ƙasar nan da kuma manya-manyan sto. Dr. Fala shine namu.
Auren takaici na yi shi ban ji da daɗi ba, ba za na sake ba, rayuwar cikin samari ba. Auren takaici da ne ya zan matsala babba, ban san dalili ba, dattin zuciya ta ba za ya goge ba. Ina za na zauna, ina za na kwana, wa zai taimako na? Tunda zuciya tana da rauni, duba jikina duk ba su ƙone. Oh, ah, ah, ah. Auren takaici ni ban so ba, auren takaici ba za na so ba, auren takaici ba za na yi ba. Auren takaici yana da kunci, auren takaici zaman kadaici, auren takaici zaman da ɗaci, auren takaici mai hana bacci, auren takaici, auren takaici, auren takaici. Ah, ni ban so ba. Sa haƙuri kin ji daina kuka, gidan miji ne kama da sarka, duniya ce hawa da sauka. Wasu kukan rashi suke yi, wasu kukan babu suke yi. Rayuwa kowansu yake yi, kin ga laifi ne na iyaye, sun bi kuɗi suka bar halaye. Binciken aure wajib ne. Auren takaici na yi shi ban.
Abin da ya kawo ni a karo na biyu ko na uku ko na barkatai, na zo in daɗa gaya maka gaskiya kuma in daɗa ja maka kunne, ka bi duniya a hankali. Wanda bai zo duniyan nan ba ma Tana nan tana jiransa, wanda ya zo kuma ta gama da shi. Wanda kake takama da shi ka canja mu, ka ce shi ne uwa, shi ne uba, shi ne komai a gurinka, yake maka sojan haya, yake tafiya ya nemo maka matan da zaka ara kai auri saki, kamar da su zawarawa. To na je ne muku iyaka, kuma na ja muku ne, wallahi idan bai daina ba, tsakanina da shi hukuma ce za ta raba.
To shikenan, hukumar ta raba mana.
Eh.
In hukumar ta raba sai me? Tunda abin naku ya riga ya zama haka. Wallahi ina ganin wanda zai raba ni da kai sai dai Barkata Family, shi zai raba ni da kai. Tunda baya goyon bayan ƙarya, duk inda gaskiya take tare za mu je gaban sani da kai. Allah in ba kai wasa ba sai mun je gaban Barkata Family da kai. Duk abin da zai faru ya je ya faru. Allah na ga take-taken ka. Tunda abin ni na kasa ganewa. Ne maka tauna, ne maka haɗiya, ka rabu da hurɗa ta kaki. Wai dole ne yan uwantakan ne?
Dole ne, dole ne, dole ne, na gaya maka.
sai na yan Dole ne. Sai ka yi.
Kuma baka isa ba.
Kai ma baka isa ba.
Kuma abin da nake so shi za ka yi.
Kai ma baka isa ba.
Dole ka daina.
To ba sai an gani ba. A kashe ni mana.
Za ka gani.
Dan Allah a kashe ni.
Ba za a kashe ka ba. Kana nan da ranka.
To.
Kuma kana nan za ka gani, kuma dole ka daina.
Ba abin da zan gani.
Duniya ma sai ta biyar da
To tabi da ni man. Tabi da ni.
Sha kawai.
Mukiyin Allah irin ka.
Sha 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 kawai.
Mukiyin Allah irin ka.
Ni din? Eh. Ni kake faɗawa?
Na gaya mama.
Kiyaye ni. Ka kiyaye ni. Kai.
Kai yana yan awaki. Kana da arziki, arzikinka arzikin banza, baka taimakon dan uwanka sai dai matarka, sai yan uwan matarka. Nan ka je ka gina baban matarka gida.
Kai butuli ne.
Wallahi ba ku rabu da hajiya lafiya ba.
Kai butuli ne.
Ai na san komai.
Kai ba
Iya wannan abun ya ishe ka rayuwa.
Kai butuli ne.
Eh, ni butuli ne.
Ka manta nawa ka nitsar min da su?
Fitila ce ni a ci balbal.
Ka manta nawa ka
Fitila ce ni a ci balbal.
Idan da na wani ne, da yanzu ba kana can a san Da yanzu ba kana can a An yi masa.
Karewar butulci. Nan kanin matarka me ba kai mafa?
Kai ma ka zama mutumin kirki sai ai maka.
Fuloti ka taɓa ban, amma haka ka je ka gina baban matarka gida saboda daɗin zama na mata. Me take maka? Me take maka? Allahu alamu. Allah shi ya san karatun bebe.
Gida nawa na baka ka hallaka? Gida nawa na baka ka zauna ka mayar da su kufai? Gida nawa? Eh?
Ka kai baban matarka maka. Kanin hajiya ka kai shi maka.
Banza zancen.
Kanin hajiya har yanzu yana nan tsire yake yi. In ka je Dawanau, yana nan a bakin Dawanau yana tsire. Kanin hajiyar mu ka ki kai maka komai, amma ka je baban matarka ka kai shi maka saboda daɗin zama.
Ka san me za ka yi? Ka san me za ka yi ko baka Kaga ka hau bishiyar da tafi kowace tsayi ka faɗa, mara kunya, mara mutunci, sha sha sha.
Saboda daɗin zama. Na ji abin da yayana ya ma.
Wani da ya zo ya ci min mutunci, har da cewa ma zai kai ni gaba hukuma, na ce me ya ka haka?
Kamar ya zai kai ka gun hukuma?
Wai zai kai ni, yan sanda zai ɗauko min ya kai ni.
Kai baka da gata kenan, ko daga sama ka faɗo? Rashin mutunci ne. Sai da na gaya ma na ce ƴan uwana ba sa sona.
Dan na masa wannan bayanin, ya ce to wai shi abin nan ɗinka ne. Sai na ce to shikenan. Sai da yi min ma wani kandagarki, kai ne wane? Na ce ni ne. Kai kake yin hanya aure wajen Alhaji Shazali? Na ce ni ne.
A garin nan har kawalai akwai, ko baka sani ban gaya ma.
Ni na san haka.
Eh?
Akwai.
Dalilin aure fa kake.
Ni dalilin aure.
Wai yau dan iska shine mutum a ƙasar nan?
Ai ni na yi mamaki.
Wai dan iska shine wai yake da daraja a ƙasar nan? Haka za mu zama? Ana kallon gaskiya an take ta. To tunda abun ya zama haka, maganar aure ma ko ana nema a daƙile ni, to zan koma yin lalata.
A'a, a'a, haba Alhaji Shazali.
Haka ne mana.
A'a, a'a, dan Allah kai haƙuri.
To haka ne mana.
A'a, yi haƙuri. Kwara mu bi talalama dai a yi sunan ma'aikin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Yawwa.
Wallahi tallahi, duk wasu abubuwa da ka sani, mutum yana duba addininsa kuma yana kallon shi musulmi ne.
Yawwa. Yawwa.
Shi yasa wasu abubuwan muke ragewa wallahi.
Wallahi haka ne.
Amma wallahi in ba dan haka ba, Allah da sai a same ni a sabon gari.
A'a, a yi haƙuri.
Ina dandi.
A'a, yi haƙuri.
Allah kuwa.
Yi haƙuri.
Yo menene?
Ba komai. Wannan ɗin dai tunda Allah ya sa ma ka dawo ka ce ba ruwanka da shi, dama haka haka ne. To za mu ci gaba da neman maka.
Banda rashin mutunci. Wallahi da ai na so a ce ka galla marmari.
A'a. Ai na yi wannan
Mutumin yau zaka ba a hankali. Daɗi ya ne wa mutane yanzu ne.
A yanzu dai ai ta kwan kusa gurguwa ta yaji, ba inda za ta. Saboda haka yanzu abin da ya kamata, idan ka nemo, in ya zo yi magana kawai in gamsas.
Ka ta kyashi, me za a yi?
Ba abin da za a yi.
Ba ƙasar nan ba ce?
Musamman Musamman ya
aka yi. Ba abin da za a yi. A nan garin aka samu wani ya tafi masallaci, mutane suna sallah da asuba, ya sa musu fetur galan ɗaya na 6,000.
Gaskiya ne.
Lokacin mai lita galan 6,000.
Kai.
Ya je ya babbake su, sai tashin zance.
Eh.
A nan garin aka yi.
Ƙwarai kuwa.
Ko an yi wani abu?
Ba abin da aka yi. Allah ya halaku.
To.
Ruwa ta sha.
To, ba a nan garin bane wani ya je ya aka haɗa baki da shi aka cire wata mahaifa? Ba a nan garin aka yi ba?
A nan aka yi.
Sai tashin me?
Shikenan, sai tashin zance.
Eh.
Mijinta ya yi kuka, ya yi kuka, aka ce ko na jini zai.
To. To a nan garin ake wannan abubuwa.
Ko na jini. Ƙwarai kuwa.
Eh.
Babu.
Ba a nan garin wani ya je ya tsoma baba sa a rijiya ba? Kwanan nan wasu bayan Allah a wani state sun tafi suna maulidi, wallahi aka zuba musu kankana, fur aka baje su suka mutu. An yi magana?
Babu.
Aka samu wasu makiya Allah wai suke cewa wai ba su mutu shahidai ba, wai da mutuwar su gara mutuwar waye? Gara mutuwar babu su dai. Da a nan garin ake wannan.
Gaskiya ne.
Bayan Allah sun tafi maulidi a Kaduna, aka watsa musu kankana, brrr, aka burje su. Ko ba nan aka yi ba?
Haka aka yi.
Nan kusa da mu nan garin.
Kuma ba abin da aka Ca ake za a bi kadi, amma ina.
Me aka yi? An bi kadin?
Ina.
To al'umman mu ne ba mu da haɗin kai.
Babu.
Ba ma son junan mu.
Babu.
Wallahi in yan can yankin ne nan haka, ka sa akwai arewa, akwai kudu, to a ce yan hakan kudu ko? Wallahi za a yi musu haka.
Wane mutum?
Eh?
Adiya za ka biya.
Kwaya ɗaya za ka taɓa musu, za su fito a ta bugawa.
Kamar Kamar ka kashe ɗan Amerika.
har sai gwamnati ta canja. Ta nake kwanan nan suka ce ba su yarda da Indi Salisu ba. Ba haka suka ce ba?
Gaskiya.
Indi Salisu.
Eh.
Suka ce ba su yarda da Indi Salisu ba.
Gaskiya ne.
Suka ce ba su yarda ba, ba a ruguje ta ba.
An ruguje.
Kai in kai magana shikenan. Saboda an san duk abin da zamu yi wasa muke, ƙarya muke.
Gaskiya ne.
Shi yasa zaka ji ana sun fi mu ci gaba. Ba ci gaba bane, sun fi mu haɗin kai, sun fi mu tsari.
Gaskiya.
Amma al'ummar mu sai zance. Alhaji, ina gajiya, ya gida, ya sazulai, ai ta zance.
Wallahi. Wallahi.
Na zan koma.
To, Allah ya saka da alheri.
zan cika ka da zance. Uwa ɗan takarar da ya waɗi.
To madalla.
Allah ya isa ƴan uwanmu. Ƴan wannan state ɗin da suka je ana maulidi, ƴan uwanmu. Aka zuba musu kankana suka mutu. Allah ya isa.
Hankali, Hankali da wannan kwatar.
Aka zuba musu kaya.
Ai tun da dai ya ce haka, to da ya zo zai mun wata magana kawai in gabzas, ba wani abu da za yi. In ya so mu tattara mu tafi daga shi sajan da shajalin da ni da shi mu tafi aga mai gaskiya. Suna ma'aiki ku hana mutsiyata kwarin saboda ganin kyashi.
Auren takaici, auren takaici, auren takaici.
Suwaiba, abin da ya sa na zo gidanku, saboda ita rayuwar nan da kike gani, al'ummanmu mun zama wani iri. In ba sharri muka yi ga junanmu ba, ko muka jawa kanmu alkaba'i, ba ma jin daɗi. Yanzu wani kawai zama zai a rayuwarsa ta duniya ya ta ƙirƙiro abin da babu shi. Duk inda yake abu aka ce lamarin aure ne sai ya lalata, Suwaiba. To don haka Suwaiba, a rayuwa da kike gani na ko yadda nake ƙaunar ki, ba abin da ba zan miki ba. Idan ba sai na sai miki mota kin hau a cikin garin nan ba, shege nake Suwaiba. Kwarai kuwa, yo menene a ciki Suwaiba? Ai ni in dai kin amince zaki aure ni, to in Allah ya yarda ba abin da ba zan miki ba, Suwaiba.
Gaskiya na amince.
To.
Na amince. Kawai abin da za a yi, ka turo manyan ku a zo a yi maganar aure.
Baki da matsala, baki da matsala Suwaiba. Kuma sannan Suwaiba, shawarman nan da kike gani, ki daina cin abincin gidanku kullum, duk abin da kike
Ina son shawarma.
To duk abin da kike so kawai.
Ina wannan abin da ake yin shi tukur-tukur ake samusa?
Kar ki damu, zan sa delivery, akwai delivery, zan sa mai kawo abu sako, tunda akwai lambar wayarsa delivery.
Ok, wancan da na gan shi mai mashin iya kawo gidan nan.
To shine delivery. Duk abin da kake so kawai zaka kira lambar wayar su, delivery su kawo maka. To kar ki damu, insha Allah ko me kike so. Suwaiba, wallahi kamata ta ma yanzu a ce bai kamata a ce kina nan gidan ba. Allah, kamata ta a ce kina Abuja a Sokwaro. Allah, yanzu an yi ruwa, ruwa baya shiga cikin. To
Ni wallahi abin har ya ishe.
Kar ki damu. Aikin kusa ma fita daga cikin irin kangi na a ce babu. Komai zan miki.
Gaskiya da na ji
Eh, baki da matsala.
Haka sa ina na so ka yanzu har na ji ina son ka.
Ni ma sai na ji ina son ki Suwaiba. Wallahi sosai, so ma sosai. Wallahi. To kar ki damu.
Yaushe za ka turo manyan naku?
Ki faɗa a gidanku zan turo. Kar ki damu.
Eh, kuma ni kin san aka tashi aure na.
Shi malam yana son magana magana ɗaya.
Mu ma gidanmu magana ɗaya muke.
Idan na gaya masa cewa za ka turo manya, zai tambaye ni yaushe.
Kar ki damu. Kawai ki gaya musu za a turo.
To shikenan.
Eh, kuma ki gaya musu cewa idan aka tashi maganar biki komai ni nake yi, mu al'adar gidanmu ce. Daidai har kujera irin ta zama ai alwala kar ku zo da ita.
Tukunya na girki?
Bokiti kar ku zo da komai, kawai a kawo ki gaya tsura. Eh, kar ki damu.
Kamar ma ka san ba mu da shi.
A ba to waye yake da shi? Allah ne mai shi, Allah ne mai bayarwa. Kowa ba shi da shi, Allah ne mai shi. Duk duniya kowa tsirara ya faɗo. Arziki nufin Allah ne. Shi yasa wallahi ni a rayuwa ko wani arzikin mutum baya ɗaga min hankali. Saboda na san cewa a nan ka samu a nan zaka bashi. Shi yasa abina baya rufe min ido. Suwai ba. Idan ba sai na sai miki mota kin hau ba, shege nake ki.
Mota?
Kware kuwa.
Mota fa?
Kware kuwa.
Gaskiya ne.
Kar ki damu.
Suwaiba a mota.
Kar ki damu, a shirye nake ai. Ai ni abin duniya ban ɗauke shi komai ba. Kun ga wannan ki ba babanku.
Wannan?
Eh, na babanku ne. Wannan ki ba maƙotanku.
Du?
Kware kuwa.
Ka ce na yi alhaji.
Wannan ki raba yaran gidanku.
Duka wa'ina ma yaran?
Kware kuwa.
To ai gidanmu babu yara.
Wannan babanku ya zo ki bashi. Eh, ki ba babanku.
Ba malam wannan?
Eh, ki ba malam.
Eh, yau gidanmu za a yi jarmiya.
Wannan ki ba almajiran gidanku. Wannan ga naki. Wannan ki ajiye a ƙofar gida, mai rabo ka ɗauka, ga su nan. Sai na gode. Eh, ba komai.
To ai iska zai tafi.
Eh, to ba komai.
Na tsaya in jira mai rabon.
To ba laifi. Sai mun yi magana. Na gode, ki gaida.
Ina son ka.
Ina son ki nima.
Ina son ka.
To sai mun yi magana.
Za ka siya min mota.
Insha Allah.
Wallahi ina son ka.
Insha Allah.
Turo fa.
To ba laifi, ki gaida mutan gidan.
To za su.
Auren takaici zaman kadaici, auren takaici zaman da ɗaci, auren takaici.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu, ai na ji na farko ma.
Allah sarki. A'a. Iko Allah. Assalamu alaikum.
Gida lafiya? An zo lafiya?
Lafiya lau, lafiya lau. Allah shi gafarta.
Madalla sande.
Madalla.
Madalla sande.
Madalla.
Yawwa sande.
Kamar ina ga kamar baka waye da ni ba.
Eh, ga fuska na gani, amma in ce wani ba zan iya ba tunda ban san waye din ba.
Alhaji Shitu.
Alhaji Shitu ko?
Eh.
Allah sarki, sana Alhaji Shitu.
Kuma ni ne wakilin Alhaji Shazali.
Au.
Shaza.
To.
Ai ni ne wakilin sa ai.
To kai ne wakilin sa?
Alhaji Shaza ba.
Eh, Allah sarki, to madalla.
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Ai ɗa ne a gare ni.
To.
Shi Alhaji Shaza ba?
Eh.
Ai ɗa ne a gare ni sosai.
Allah
Na jini wai kurba kar ka ɗauka can ne.
Eh, to haka.
A, ai na jini.
To alhamdulillah.
Eh.
To ne kuma yare da yake so din aita wace.
Allah sarki.
Nan na haife ta.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Ita kuma uwata ta.
Eh.
Allah ya mata rasuwa.
Allahu akbar.
Eh, Allah ya wa da rasuwa.
Allahu akbar.
Kware, kware kuwa.
Allahu akbar.
Eh.
To kaga kuma shi wallahi bayan Allah nan in dai aka ce mace mareniya ce zai aura ko, to tabbas kayan ɗaki ba ruwan kashi.
Ta taɓa yin auren.
Ikon Allah.
Eh, auren ya mutu.
To.
To kuma take yanzu a gida, to shi Alhaji Shaga din da ya ganta ya ce ina so.
Eh.
To shikenan nace ina da abin da nake so kenan, kuma ya zo a daidai.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yaro na son yarinya.
Kwarai kuwa.
Ba waliyai. Shirme kenan.
Shirme ne.
To yanzu na tabbatar na ajiye ƙwarya a gurbi.
Alhamdulillah, ai ni ne wali, ai ɗana ne.
Alhamdulillah.
Ɗana ne.
To abin da nake so da kai.
To.
Kada fitina ta shigo.
Ba zance.
Auren budurwa shi ake ɗaukar jinkiri.
Gaskiya ne.
Amma auren bazawara yana so tana so, to mu iyaye mu sa musu idanu.
Eh.
Saboda haka in an zama cikin shiri to ka abin i nisa.
Nan da kwana 4 ko 5 ko 3.
Eh to ko nan da kwana 3 ne.
To alhamdulillah.
Yayi daidai.
Alhamdulillah.
A lokacin duk yan uwa an gaggaya musu.
Da kyau.
Shi ma cin an gaggaya yan uwa.
Eh.
Da neman shawarwari gurin mutane din na gama yi.
Eh, gaskiya Alhamdulillah.
Na yarda da wannan ne. Eh, na yarda da wannan.
To madalla.
Na yarda da To madalla.
Madalla, sai an gamu. In Allah Sai an gamu insha Allah nan da kwana 3.
Godiya nake. Godiya nake. To shikenan.
Za mu zo gaba ɗaya da sadaki da komai duki aure da abin nan.
Shikenan an gama.
Alhamdulillah.
To madalla, na gode fa.
Na fa gode.
Madalla, sauka lafiya.
Allah ya saka da alheri.
Sauka lafiya, sauka Allah ba da sa'a.
Allah ya saka da alheri. Madalla.
To haka alhamdulillah. Ni ta tafi din dai shikenan. Da take yata ta halaliya ta. Amma tun ta zama baliga yanzu wani ne ya aura ta zama haramiya ta. Ta tafi can, Allah ya zaunar da su lafiya. Yau yawa kan nan kan kwana za ka samu abin hawa, eh akwai motoci.
To.
To madalla, sauka lafiya.
Madalla.
Madalla. Kai mutanen kirki ne wayannan daga sa'a. Ai malam ka hada zuri'a da mutanen kirki shine aure. Dukkan wani bincike haramun ne in ji Allah, amma bincike akan aure halal ne. Ashe ina da babban tushe yaron. Eh. An zo magana auren Suwaiba ne.
Sun zo da kyakkyawan magana kuma suka ce sun shirya. Na ce ni ma na shirya. To yanzu dai a taƙaice dai kan ja muke zance tsayi, an bura daga kwana 3 zuwa 4 zuwa 5 a ɗaura auren Suwaiba da Alai Shaga.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Shi ne abin godiya.
Allah na gode maka da wannan albishir da mai gidana ya shigo da shi.
Wannan Alhamdulillah.
Na ji daɗin wannan al'amari.
Ni ma haka.
Saboda a kullum a cikin gidan nan.
Na'am.
Idan na ɗaga kai na kalli baiwar Allah nan.
Eh.
Na ga wace ce uwar, wace ce ƴan, duk sai in ji hankali na gaba ɗaya ya tashi mai gida.
Wallahi ni ma hankali na da nan tashi. Kin san zafi ake. Ke kina daga nan ƙofar ɗaki tana daga nan kuma kowa ya lulluɓa. Hirsa wace ke ce ko ita ce? Ni dai na shiga da bashi sai ne kike ina ta wannan gyaran murya sai Allah sake ka farka. Ba na haka ba.
Mai gida. A duk irin tashin hankalin da nake kallon yarinyar nan a cikin gidan nan, al'umman Annabi zagi na suke yi.
Allah sarki. Allahu akbar.
Kasancewan ta fito daga gidan mijinta ana tunanin cewa da sa hannuna a fitowan gidan mijinta.
Allahu akbar.
Sannan zawarcin nan ma da ta kasa yin auren nan ana ganin cewa da wata kitimurmura da na haɗa saboda in batta a cikin gidan nan.
Na'am. Ana ganin kaman ba ke kika haife ta ba.
Allah sarki.
To dan Allah kake haka. Ni a kin ga aljanna kina diga digi na baki bata min ba. A baki bata min ba kake min kuka.
Allah na gode maka da Allah zai nuna min ranar da baiwar Allah nan za ta shiga ɗakin mijinta.
Yawa. Alhamdulillah. Eh, ya haƙuri, ya haƙuri, wanda kaga an tsangwame shi shine ne nasara. Ni ai ni nake auren ki tunda kika zo ki taɓa saba min ba. Leƙe fa hana ki na hana ki ne kin taɓa leƙa ƙofar gida? Kin bi doka. Ni da ke za mu gama aljanna in Allah ya yarda.
Allah
Na hana ki ci ko na hana ki sha?
Ko ɗaya.
To ni kuma duk abin da nace ki kina yi. Suwaiba Allah ya kawo lokacin aurenta. Mun gama magana komai da komai.
Dole in yi kukan farin ciki.
Nan Na farin ciki ne na sani ai.
Allah na gode maka.
Amin, madalla.
Allah ya sa wannan aure da Suwaiba za ta yi.
Amin.
Daga wannan gida kuma sai lahira. Allah Ubangiji ya sa gidanta ne.
Allah ya
Allah ya sa hanyar arzikinta kenan.
Amin. Amin.
Allah ya kawo musu zuri'a mai albarka.
Amin. Allah sanya gado a tsakaninsu. Yawa kin yi alwala. A je a gaida Ubangiji.
To shi kenan.
Ni ko dan ibada ki. Haba haba. Wai ta mallake ni na kasa mata kishi nace ba zan ba. Na aure mace mai addini wanzu ma da asuba ke yake tashi na. Ina baccin kaddara baccin asara. Sai dan ji an taba ni in je in sallah.
Zaman da ɗaci.
Ha. Ba zan kishiyar ba ki ta zama. Ba dai muna nan tare ba.
Auren takaici, auren takaici.
Salamu alaikum. Ko gidan ba kowa ne?
A'a ga mutane.
Ga ki a
Sanna zuwa baba, sanna zuwa.
Ina gajiya.
A'a, baba mu shiga daga ciki mana.
Ba zama ne ya kawo ni ba. Sannan wani jita-jita da ke ji haka za ta shigo nan gidan.
To.
Kun kwa san halin Shazali? Kun san halinsa?
A'a.
To auri shakini, auri sakini, auri sakini, na maimaita miki. Matansa guda 44. Kowace isaki. Kowace isaki. Kun san da wannan za ku ɗauki ƴakku ku bashi? Eh? Ba za a bashi ba. Ba za a bashi ba. In ke baki hana ba ni na hana. Idan malam ya zo, ko kuma idan ina nan ma ya zo kafin mu gama magana. Duk abin da kika sani ya kawo muku, ku mayar masa da kayansa. In ba kun zama lashe mu ba kuka lashe. Na gaya miki gaskiya wannan aure ba zai yiwu ba.
Haba baba. Bawan Allah nan ya riga ya kawo komai na aure.
Kai rufen baki munafuka ya kawo komai ci kuka yi?
Baba.
Na'am.
Ni da bakina ba zan iya gaya ma mai gidana wannan maganan ba.
To.
Tsakani da Allah saboda kin gani dama a baya zagi na ake yi. Ana ta cece ku ce akan na ijiye ta, na yi kutumboto, na hana ta yin aure kuma yanzu kuma in zo in sake kawo wannan maganan ni dai wallahi bakina kin gan shi kanin kafana.
To ni zan faɗa. Ni zan faɗa in ke kina jin tsoronsa. Ni zan faɗa. Ai mai gaskiya ba a jin tsoro. Ba za a yi wannan aure ba. Kuma ni ki ce ina neman sa. Ya zo ya same ni a gida. Ko shi ba za ki iya faɗa ba.
Gaskiya ba zan iya faɗa ba in dai kun haɗu dai kya gaya mishi ko kuma in ya zo gidan dai kya gaya mishi.
Gaskiya ce ba za ki iya faɗa ba ki gaya masa cewa ina neman sa ya san dalilin abin da yasa nake neman sa. Ko kuma zai ce da ke da ni muka kitsa zancen nan. A duniya fa na ji jita jita nake ji kuma na ga zahiri.
Baba idan na buɗe baki ne magana a wannan bikin duniyan ne za ta fito kuma to ta sake zagi na.
To in ta zage ki zagin fitowa zai a jikin ki? Haka ne. Karfe nawa ke fita?
Duk lokacin kawai dai da ya tashi kawai yana fita abin shi.
To zan zo. Sammako zan bugo in zo gani gashi. In ke kina jin tsoro ni ba na jin tsoro haka kawai a cuci 'yar mutane.
Yi aure ya saki, yi aure ya saki. Sai a ga kamar laifin matan ne, kuma laifinsa ne, munafiki annamimi.
Wallahi ba zan gaya mishi ba, haka nan kawai in jawo kaina zagi a hakan ma ya na gama, ballantana na kawo wannan magana. Ta je gidan, in ta je ta fito din an san dai ta shiga, ba zai yiwu ba.
Yawwa, a'a.
Au. Shi
To, daga ina haka baba?
Jiya na je gidanka ai.
Allah mai iko.
Ba a gaya maka ba?
Ba a gaya ba wallahi.
To na ji zancen auren wannan yarinya da Shazali.
Suwai ba.
Suwai ba.
Eh.
To kar a fara. Shazali ba mutumin arziki ba ne. Auri saki ne.
A'a. A'a.
Matansa 44. Banda ma wanda ban sani ba.
Iya wanda kika sani auren sa 44. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ƙwarai da gaske. To ba za a yi ba.
A wannan ai kuma ai an gama.
In kuma baka yadda ba, to ka je ka yi tambaya ka ji.
Haba. Haba baba. Haba baba duduwa. Ire-iren ku tsofaffi irin ku ku gaya mana magana mu kiji, to wa za mu ji?
A to.
Kun ga jiya, kun ga yau, kun ga hekaran jiya, yanzu kuma kuna gani. Sannan ku yi magana makari ta maka haka, ai ba mu samu tarbiyya a gidanmu ba.
To ka gani.
Ai an gama.
Shi yasa na je gidan jiya na ce ta turo mun kai mu yi magana dalla dalla.
Wannan gaskiya ne.
Gaya maka to abin nan ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ije in nemi wata.
A'a kuma ai wannan ai ba za mu a fara ba.
A'a to.
Da dai an niyya, amma tun da kin faɗa haka, baba Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, amin.
Kuma Allah ya ƙara ƙauna tsakaninmu da ku. Domin ƙauna ita take sa mutum ya zo ya gaya ma gaskiya.
Amin, amin,
To ƙaunan nan mun gaje ta iyaye da kakanni.
To.
Eh.
Ba za a yi ba.
To mun gode, na gode baba.
Abin da kuka sani nasa gaba ɗaya.
An gama fa.
In ya kawo ku maida masa.
Za a mayar masa. Ko
In kuma kun ci wani ne, to ku tattara ku haɗa ku siyo ku mayar masa ku
ba siɗi ba saɗaɗa ba abin da muka taɓa a cikin kayan su. Yadda suka kawo suka zube ina na azuba na kunshe da bargo.
To shi ke.
Za mu warware ko su zo su ɗauki kayan su, zan gaya musu.
Ba mutumin arziki ba ne.
Ai ba za mu haɗa irin wannan ba. Auren kidaya? Yarinya auren ta ɗaya a fara jera ta alka ce ta yi nabi har ta fito? Ba zai yiwu ba.
Ga ba shi da mutunci. Baya ganin darajar kowa.
Inna lillahi.
Kowa ganinsa yake daidai da kansa.
Amma ko an yi ta mai zubar da kuɗi. An yi asara.
Kana ji na ko?
Ina jin ki.
Na yi mantuwa.
Na'am.
Idan ya aure.
Eh.
Auren ya mutu.
Na'am.
Sai ya dawo ya ce abin da aka ci tun da kazancen da suke yi.
Eh.
Sai an biya shi. Ina mutunci a nan?
Sai an biya shi.
Sai an biya shi.
Ga mari ga tsinke jaka.
Sosai, to ai ya iya duka.
Kaga an ci uban yarinya.
An cuci uban yarinya.
Ba mai ba gala.
Babu.
Auren ya mutu kuma abin da aka karɓa an mayar. To in Allah da ba za a yi da mu ba.
Ƙwarai da Hatta da kuɗin zancen da izo sai an haɗa. Yana lissafe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mara mutunci.
Lalle kuwa ai wannan ko tabar macaca ba ta ga mara mutunci.
Yo ba gara ma tabar macaca ba.
Lalle kam hakika. To nagode, nagode baba Dudu, Allah saka alheri.
Shazali Yarinya ba za a yi mata wannan ta ji a kirgan ba.
A auren kidaya.
Kwana ɗaya mace ta yi ya sake ta.
Ga wannan. A'a ba komai.
Haba.
A'a yoro ka kika yi ai ni niyya.
Kai.
A'a. Ai hal da za'ul lisani illa lisani.
Bana fa ba. Ko gora na siya.
Eh to ai abin da na hanga kenan.
To shi kenan. Kada in ji kada in gani.
An gama fa.
Auren nan a fasa shi.
Na gode.
Yawwa.
Alhamdulillah.
In ya bincika ma ya ji ya an ce ni ne. Ni ce. To izo isame ni.
Ya isa ma.
In masa wankin babban bargo A ƙaramin ƙoƙo.
Isa ba. Takun mala'ika daban da na aljani.
A to sai an jima.
Wani na gode wa Dudu. Allah sa ka da alheri. Kaga zaman lafiya kenan. Sai ake so ka zo da makota lafiya. Yanzu da ba ma zaman lafiya da ita ta ga mun wannan sirrin. Allah saka miki da alheri. Allahu akbar. An samu tsawon rai malam. Ga ibada. Matan nan ina zaki lafila, daga ina kike lafila? Me kike yi sallah, daga me kika gama sallah? Kaga kyakkyawan ƙarshe kenan. Allahu akbar. Tsallaka hanya kai. Kai baka san girman manya ba ne? Haka yaro ne dan gidan Lado. Uwa ka dan tala.
Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ita. Ko kai mai mulki ne, ko kai malami ne, ko kai mai sarauta ne, in dai babu lafiya to shikenan ba mulki. Ka ganin ɗinka ya kage yana ciwo, cuta ce. Nan ɗinka ka ga yana ciwo, cuta ce. Bayan ka ya kage, cuta ce. Ka ci abinci cikinka yana kumburi, yana ƙugi, ko kuma ka yi alwala ka ga a cikin minti ɗaya kafin ka je kai sallah ta karye, cuta ce. Ko kuma bayan ka ci abinci ka ga cikinka yana kumburi, ko kuma bayan ka kwanta, ka kwanta za ka ji ka jikinka sawai, amma kana tashi sai ka ji ka gaɓoɓinka ko ina yana ciwo, cuta ce. To.
To ina 'yan uwa da abokanan arziki, ga dama ta same ku. Wannan bawan Allah da kuke gani ɗan nagada ne, kuma magani ne da shi ingantacce da izinin Allah. Wannan dogaro da Allah hutu, duk wata cuta da Allah ya saukar da ita yayi maganinta. Kaga wannan maganin da kuke ganin sa, wallahi duk abin da ya shafi sanyi, ciwon jiki, basir, ko kuma a gida ka zo ka rinka jin karago, to wallahi baka sha wannan maganin ba. Saboda dan kusancewa ni da bakina wannan maganin yayi mun amfani, ku ji daga bakina, na sha shi kuma yayi mun amfani. Duk wani magani da zaka ji ana wani yayi mayayi ko ana wani ebe ebe, ana dubu kaza a'a, ko kuma ɗarurruka kaza a'a, in ka ji wannan maganin yana tsada to ba magani bane, kawai mutane ne yan neman kuɗi kawai. Amma kaga wannan maganin kaɗai da kake ganin sa ₦1000 ta biya ma buƙata. Ga azumin watan Ramadana ya zo, ba mu hana ka ka ci kosai ba, ba mu hana ka ka ci awara ba, ba mu hana ka ci dankali ba, duk wani nau'in maiko da zaka ci, insha Allah in dai zaka yi amfani da wannan maganin, magana ta ƙare.
An gama. Da ka buga shi.
A duk garin da kuke, Duk nisansa.
Ka rabu da basir. Ka rabu da sanyi.
Ko kuma kuna cikin wannan gari namu na Kano, ko kuma na wata ƙasa ko wata jiha, wannan magani a ₦1,000 kacal za ka biya bukatunka.
Ka rabu da shawara.
Yaro zai iya sha, babba zai iya sha, mai ciki za ta iya sha, kowa zai iya amfani da wannan magani. Ciki lafiya, baka lafiya.
Auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici. Ya sani na aure da daɗi, wasu ayi musu suna zumuɗi. Yau naka ya zama na ta kauɗe, kuɗinka ya sa na zumuɗi. A baka aure ba a bincika ba, a ba iyaye kuɗin gado ba. Ku yi abin da zai zamo da riba.